أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya a wannan gidan talabishin mai albarka na Sunna TV. Yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi rigakafi. Rigakafi na cututtuka, rigakafi da mutane da yawa suka fi sani da cewa immunization. Immunization nau'i daban-daban nasa, akwai wanda ake yi a asibiti wanda ake kai yara, akwai wanda ake wa manyan mutane in misali ana tsammanin ɓarkewan wata annoba ko kuma an ji labarin wata annoba a wani guri. Akwai kuma wacce ake yi wa wasu cututtuka daban-daban wanda za ka yi misali ga wanda suke tafiye-tafiye daga wuri zuwa wuri ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma kuma mun sani sarai cewa akwai jidali da yawa da rashin yarda da shakka da mutane da yawa suke da shi tattare da rigakafi. Abu ne wanda an haƙiƙance cewa rigakafi, duk da komin muhimmancinsa abin da ya shafi kiwon lafiya, in jama'a gaba ɗaya za su tsaya su yi kiwon lafiyansu, su ɗauki ɗawainiyar lafiyansu, a mafi yawan lokaci cututtukan ma ba za su samu gurin shiga ba, bare a zanna ana kashe kuɗi, ana kashe lokaci da ayyuka akan rigakafi. Misali a ce in abincin mutane zai inganta, tsaftansu zai inganta, tsaftansu na muhalli zai inganta, sannan kuma mutane, cunkoson mutane a guri ɗaya duk za a iya kauce masa. Mafi yawa wayannan cututtukan ba ma za a ji labarinsu ba. Amma saboda ba za a iya magance duka wayannan abubuwa ba, duk yanda za ka yi, wani yana da nasa matsala ɗin na tattalin arziki, ko kuma yana da nasa matsala ɗin na halayya, ko nasa matsala ɗin na rashin sani, sai ka ga cututtuka suna kama mutane. Kuma hanya ɗaya daga cikin hanyoyin da ake da shi a kare wasu jama'a ɗin shine a musu rigakafi. Za mu fara magana akan shakka da mutane suke da shi akan rigakafi, akan cewa ko wasu suna zaton cewa ana amfani da rigakafi wajen cutar da jama'a ko shirya musu wata ƙullelliya wanda ba zai fito yanzu ba sai an yi nisa, musamman ga wanda suke shakka akan rigakafin polio, shine dai wanda aka fi jidali a kansa. Amma abin da nake so na faɗa nan shine wannan jidali akan rigakafi ba abu ne sabo ba, ba abu ne wanda yanzu ya fara ba, ba kuma abu ne wanda mu mutane misali a nan Najeriya ne kaɗai suka somo shi ba. Rigakafi abu ne wanda yake ko da ma yaya, ko wani rigakafin wani irin rigakafi ne, yana da nasa fa'ida ɗin kuma yana da nasa rashin fa'ida ɗin. Amma abin da ake magana a kai shine fa'idan ta rinjaya akan rashin fa'ida ɗin. Saboda haka kuma in ba yi rigakafin ba, matsalan da za ta faru ba za a iya misalta ta ba, ba za a iya ƙista ta ba, za a iya kuma kwatanta ta ba. Saboda haka kuma menene, yin rigakafin shi yafi alheri akan rashin yinsa. Zan ba da wasu misalai a nan, amma kafin na fara ba da misalai ɗin, in abu ya fito daga ɓangaren kiwon lafiya, a mafi yawan lokaci, ba sabanin yadda da yawa mutane suke zato, a ƙa'idance a aikin likita babu abin da muke ce da shi expert opinion. Misali a ce, kamar yadda ake faɗa da Hausa, za a ce ra'ayin ƙwararru. A ɓangaren abin da ya shafi science, ilimin science, ko kuma aiwatar da ilimi ɗin, sanin ilimi ɗin da aiwatar da shi, duka babu abin da ake ce da shi expert opinion ko ex cathedra kamar yadda suke faɗa. Abin da ake da shi shine ana da ƙa'idoji ne guda huɗu na gudanar da aikin likita. Ƙa'ida na farko shine autonomy, wato shi wanda ake jinyansa ko wanda za a masa rigakafi yana da nasa 'yancin. Respect for that autonomy, misali a daraja 'yancinsa na zaɓi. Ba za ka je misali ka je ka asibiti, likita ya ce maka dole a nan za a maka jinya ba, kai ka ce za ka koma gida, ko ka ce za ka tafi wani asibiti, ya ce a'a, bai yarda ba, dole sai ka zanna a nan ba. Ba wanda likitan da yake da wannan daman. Sannan misali, ƙa'ida na biyu wanda ake aikin likita da shi shine non-maleficence. Bayan da za a yi misali a ce hukumance A asibiti a ce wai an yi maka wani abun da zai cuce ka, an sani cewa abun nan ƙeta ne, amma a yi wa mutum shi. Wannan ƙa'ida na aikin likita bai yarda da wannan ba. Sannan abu na uku kuma shine beneficence. Duk abun da za a yi, ko da ba zai cuce ka ba, sai an yi ittifaki, an yi hakikanta cewa abun da za a yi zai amfane ka ne ko zai amfani jama'a, shi yasa za a yi shi. In ba a da hakikanin cewa abun na da amfani, to ƙa'idan aikin likita bai yarda a yi shi ba. Sannan abu na huɗu kuma na ƙarshe, ƙa'ida na huɗu da suke gudanar da aikin kiwon lafiya ko aikin asibiti gaba ɗaya shine justice, wato adalci. Adalci, kowane irin mutum ne, komin bambancin ra'ayin da yake tsakaninka da shi, a lokacin da bai da lafiya ya zo a gabanka, kai a matsayinka na likita mai jinyansa, likita ne ko nurse ne ko wani abu mai kama da haka wanda ya kamata a ce shi ne zai yi jinyan wannan mutumin, to yana da haƙƙin ya jinyansa cikin adalci ba tare da ya cutar da shi da komai ba. Zan sake nanata wayannan. Na farko shine ƴanci, ƴancin ɗan adam na zaɓin abun da yake so a yi masa. In ya ce ba za a yi masa ba, ba wanda zai ce dole sai an yi masa. Na biyu shine non-maleficence. Ba a yadda ba ko da wasa mutum ya yi wani abu ya ƙulla a ransa na ƙeta, ya ce zai yi wa mutane kaza ko zai mutum kaza da sunan zai masa jinya, da sunan zai masa rigakafi, amma kuma ya je ya sanya masa wani cuta ko ya sanya masa wani abu wanda zai cutar da shi ko zai hana shi yin wani abu. Wannan aikin likita bai yarda da wannan ba, kuma babu mutumin da zai yi wannan abun ya tsira lafiya. Sannan abu na uku shine beneficence. Duk abun da ba a hakikanta cewa yana da amfani ba, ba a yadda a yi shi ba, kuma ba za a taɓa yadda a yi shi ba. Sannan abu na huɗu shine justice, wato adalci. Dole ne kowane mutum ya zo shi asibiti, ba bambancin yare, shi wane yare ne, shi wane addini ne, shi wane irin mutum ne, wane irin aƙida yake ci, duka babu wannan. Abun da yake gaba shine ya zamana za a sa hankali akan ya za a yi samu lafiya ko ya za a yi lafiyarsa ta inganta. Wannan shine. A nan watakila masu sauraro za su iya tuna wasu abubuwa da suka faru a tarihi wa'inda za su iya zama abun misali. Wanda zan iya kawowa na farko shine, ko da kwana-kwanan nan akwai wani likitan Birtaniya a Iraki wanda ya an kawo wasu majinyata ne, yana da halin da zai iya ceton ransu ko ran majinyaci ɗin, amma ya ƙi yin abun da ya kamata ya yi. Sai da ya zo da aka dawo da magana ɗin a Birtaniya, aka kawo shi kotu, aka masa hukunci. Hukunci na farko da aka yi masa shine an cire sunansa daga cikin ƙwararrun likitocin Birtaniya, sannan kuma an ɗaure shi. An cire sunansa, wato an cire shi gaba ɗaya, an ƙwace license ɗinsa na aikin likita, ba don komai ba saboda ya yi abin da ya saɓa ma aikin likita. A aikin likitanci akwai ƙa'idoji da suke gudanarwa. Idan misali wannan mutumin soja ne, misali sojan Iraki ne ko kuma wani farar hula ne na Iraki, shi kuma ɗan Birtaniya ne, kuma shi ne yake da haƙƙin ya lura da shi, ya ji rauni amma ya zura masa ido har ya zubar da jini ya mutu, to shi kuma sai da shari'a ta yi da shi domin ya yi abun da ya saɓa ma ƙa'idan aikin likita. Sannan likitan ƙasar Pakistan ɗin nan, Shakil Afridi, wanda ya yi aiki da CIA ne, ya yi wani rigakafin boge yanda ya taimaka ma CIA suka gano inda Osama bin Laden yake. Kaga za ku ga cewa an dawo ga shi daga abin da ya yi, su suka saka shi aiki din, kuma in ma gudanar da duniyan ne watakila su za a ce su suke gudanar da duniya ɗin, amma an zo an ɗaure shi shekara 33 saboda abin da ya yi ya saba ma ƙa'idan aikin likita. Da dai sauran irin wayannan misalai da mutane da yawa za su yi tunawa, wanda duka wayannan abubuwa ne wanda in aka maka bayanin su cewa ga shi ga shi ga abin da yake gudanar da aikin kiwon lafiya, za ka ji natsuwa a ranka cewa a'a, likita ko wani ma'aikaci da yake aikin lafiya ba zai iya maka abun da ba daidai ba. Tabbas akwai wasu abubuwa da za a iya tunawa cewa sun faru a tarihi a baya, watakila na ƙeta ko na kama da haka. Kamar zan iya tunawa akwai labarin da na taɓa karanta a littafi, wasu wata ƙasa ta ba da taimakon wasu barguna a wata ƙasa bayan an yi girgizan ƙasa, amma bargunan suna ɗauke da cututtukan ƙwayoyin cutar anthrax.
Da suka raba wa mutanensu, sai ciwon ya yi ta kakkama su. Amma wani abu ne wanda ba zan ambaci sunan ƙasashen ba saboda ba a je kotu an tabbatar da haka an yi haka ba, zargi ne kawai. Amma irin wayannan abubuwa ko da sun faru a zamanin yanzu dai haka ba zai faru ba. In kuma ya faru ma, to kuma sai kana ji kana gani za ka ga yadda za a yi da wannan ƙasa ɗin ko za a yi da wannan mutane ɗin. Za ku ga misalai da yawa a tarihi, in kana sauraron kafofin watsa labarai za ka ga irin wannan misalai ɗin na sakaci da aiki ko na ƙeta da mutane suka yi kuma ana hukunta su a kai. Saboda haka wannan na kawo wannan ne don na ƙara ƙarfafa zancen cewa ba wai abu ne wanda zai yiwu ba a ce an sirka maganin rigakafi da wani abu domin a cutar da wasu mutane. Ko da an cutar da su kuma sun cutu, ai mutanen ba za su ƙare ba. Sannan kuma waɗanda za su zo su daga baya za a zo a gane, kuma abun zai zama abun kunya ma wanda ya abun, sai kuma zai rasa yadda zai sa kansa a duniyan nan. Amma abin da mu a shari'ance, a shari'ar musulunci muka samu shine tabbas akwai cututtukan da suke ake iya ɗaukan su daga jikin wani, ake ɗaukan su daga jikin wani mutum. Misali, wannan mutumin yana da wannan ciwon, in sun yi musharaka na jiki ko musharaka na tufafi ko musharaka na numfashi, zai yi wannan ma ya kama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin wani daga cikin hadisansa, yana magana: "Farra minal majzumi firaraka minal asadi." Ka gudu daga wanda yake da ciwon baras, kuturta, kamar yadda za ka tsere mazaki. Akwai maganganun malamai da yawa akan wannan hadisi, amma wannan ya isa a yi ishara da shi cewa in dai har akwai wanda za a gudu masa, don yana da ciwo ne yasa za a gudu masa. Wannan ishara ne na farko da shari'a ta yi na cewa akwai cututtukan da za a iya guje musu. In kenan akwai maganin da za a sha ya zama na shine kariya, ba abun da ya hana a yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya sake ambata a cikin wani hadisi akan abin da ya shafi annoba, yake cewa idan kuka ji labarin annoba a wata ƙasa, kada ku shiga. Idan kuma kun ji hadisin Abi Huraira, idan kuma ta faru kuna ciki, kada ku fita a ciki. Dalili shine in ka shiga, ta yi watakila ka shiga za ka iya kamuwa da wannan ciwon, ko kuma ka shiga matsayinka na bako za ka iya shiga ka fita ne, in ka fita kuma za ka tafi da ciwon zuwa wani wuri. Kai kuma in ka fita daga ciki, mai yiwuwa za ka je wata al'umma wanda su kuma ba su da wannan ciwo, amma kuma ka kai musu wannan ƙwayan cutan. Kamar za ku iya gani lokacin da ake ta annoban SARS ko 5H N1, lokacin da ake wannan cututtuka na muran tsuntsaye ɗin nan, za ka ga ana ta sassaka ƙa'idojin motsawa mutane daga gari kaza, ba wanda zai fito daga wuri kaza, ko kuma in ka fito sai an maka magani kaza. Amma ko kuma misali lokacin da ake Ebola virus a Congo Kinshasa, ga an killace wani yanki aka ce ba wanda zai shiga, ba wanda zai fita. Su kansu ma'aikatan asibitin, likitoci da nurses sukan ma rasa rayukansu a garin faɗa da irin wannan cututtuka ɗin. Wannan duka alamu ne da zai gwada maka cewa rigakafi ne abu ne wanda aka san shi. Amma kuma a can baya babu jidali a kayan, babu wannan zarge-zargen. Ba wai rigakafin ba su da illa ba, babu wayannan zarge-zargen kamar yadda ake da su yanzu. Misali, lokacin da ake da ciwon agana, smallpox, ko lokacin da ake annoban polio din a ƙasashen Turai, ko lokacin da suke annoban diphtheria da sauran irin wayannan cututtuka din, an yi ta rigakafi, amma ba rigakafin bai da illa ba ne. Misali, a 1947 a birnin New York akwai mutane miliyan 8. Sai mahukuntan birnin suka ji tsoron cewa annoban agana za ta kama garin, sai aka yi rigakafi wa mutane miliyan 5 a cikin sati 6. Da aka yi rigakafi wa mutane miliyan 5 ɗin nan, a cikin miliyan 5 ɗin nan mutum 45 daga cikinsu sun kamu da wani ciwo, ciwon da na ciwon ƙwaƙwalwa ne saboda wannan rigakafin da aka yi musu. Sannan mutum biyu daga cikinsu, a mutum huɗu daga cikinsu sun mutu. In ka duba sai ka ga inda su wayannan mutane 45 da suka kamu da wannan ciwon ƙwaƙwalwa din sun riga sun halaka, don ba za su ƙara yin wani amfani ba. Encephalitis ne, ciwo ne na mutuwan ƙwaƙwalwa wanda ba wani amfani da za su yi, da wanda ya mutu da wanda ya rayu duka da ya samu illa na har abada. Wayannan mutane 45 da wasu huɗu da suka mutu, in an kwatanta da dubbai da za su mutu inda ciwon aganan ya shiga, sai kaga amfanin rigakafin ya fi yawa akan rashin amfaninsa. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa ake yi. Kuma duk sauran rigakafin duniya da ka sani, abin da ya shafi rigakafin ciwon kyanda ko ciwon polio din ko ciwon me za ka samu, kamar misali na ciwon kyanda, mutum ɗaya daga cikin yara, yaro ɗaya daga cikin yara miliyan 1 zai samu da ya kamu da wani ciwo da ake ce da shi SSPE, sub acute Sclerosing panencephalitis. Wannan ciwo ne wanda yake kama ƙwaƙwalwa, wanda kuma ciwo ne mai munin gaske, amma mutum ɗaya daga cikin miliyan kuma bayan da aka yi, amma ba za a iya sanin wane ne daga cikin yaran zai kamu ba. Idan aka ƙi rigakafin kuma yaran da yawa, kamar yadda muka sani, kashi 40% na yaran da suke kamuwa da ciwon ƙyanda ɗin nan, wato measles, su inda ba don ma yanzu da aka samu ci gaban magunguna, antibiotics da sauran ƙarin ingancin kiwon lafiya ba, kashi 40% mutuwa suke yi. Yanzu mutuwan baya kaiwa kashi 40%, amma da yawa yaran suna ƙarewa bayan sun warke daga ciwon, suna ƙarewa da wani illa na har abada, misali ko sun rasa idonsu, ko sun rasa kunnensu, ko kwakwalwansu, kaifin kwakwalwansu ya toshe, da dai sauran irin wannan illoli din. In ka duba wayannan abubuwa sai ka ga sun fi tsada akan a yi rigakafin yaro ɗaya ya samu wannan ciwon da ya a sanadin rigakafi ne. Kuma kamar yadda na ambata, duka rigakafi kamar polio ma kansa, akwai wanda zaka samu an yi rigakafin polio ne don a kare mutane daga polio, amma wasu daga cikin yaran, ɗaya watakila cikin dubbai zai iya kamuwa da polio din saboda mai shi kuma ba wai ya kamu da polio ne saboda bai yi rigakafi ba, amma rigakafin ne ma ta zama masa polio din. Amma in ka kwatanta yawan mutanen da inda ba a yi ba su kuma za su yi ta kamuwa, suna ta zamowa guragu, suna rasa hannayensu ko suna rasa wani ɓangare na jikinsu, sai ka ga cewa amfanin rigakafin ya fi yawa akan rashin amfaninsa. Saboda haka duk wani abun da mutum zai faɗa gashi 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 gashi, in dai zai yi adalci man kansa, zai ga cewa a amfaninsa ake dubawa. Kuma sau da yawa abun zai baka mamaki cewa har mutanen da suke da ilimi, kana zaton cewa suna da wayewa, isasshen wayewan da ya kamata su gane me yake faruwa, sai ka ga su ma sun shiga cikin wannan ɗimuwa ɗin. Kamar lokacin da akwai wani lokacin da aka zo ana wannan irin wannan jidali ɗin a ƙasar Masar, sai Kiristoci wanda su ne 'yan tsiraru a ƙasar suke cewa wai ai rigakafin gwamnati ta yi ne domin ta ƙarar da yawan al'umman Kiristoci a garin. Sai wata mata ce ta ɗauki yaranta guda biyu ta tafi da su wurin rigakafin, ta ce ga 'ya'yanta guda biyu, wannan John ne, wannan kuma Muhammad ne. Ta gama ba wanda ya damu da sunan yaran, kawai ɗiga musu aka yi. Ta dawo cikin al'ummanta take cewa a ku zo ku gani, wannan fa ba gaskiya ba ne abin da kuke faɗi, babu wani rigakafi daban. Sun ce wai rigakafin kashi biyu ne, akwai wani ja da kuma kore, koren ne ake ɗigawa musulmai, jan ake ɗigawa Kiristoci, kuma ba haka ba ne. Da ta je ta ga ba haka ba ne, ta zo ta yi bayani wa mutanenta. Lokacin da gwamnatin Saudi Arabia ta yi ta hana 'yan Najeriya zuwa aikin haji saboda ana annoban sankarau, suka ga mutane har ma wanda kake zaton suna da wayewa suna maganin cewa Amerika ne take, don lokacin Sani Abacha ne, Amerika tana faɗa da Sani Abacha, so Amerika ne ta ba da Saudi Arabia umarni cewa a wulaƙanta mu, a hana mu zuwa aikin haji. To menene fa'idan da za ta samu don ba mu je aikin haji ba? Kuma ai Amerikan tana faɗa da Sani Abacha a wannan lokacin, ko tana faɗa da 'yan Najeriya, tana ma faɗa da wasu ƙasashe, kuma bata hana su zuwa aikin hajjin ba. So wannan abubuwa ne wanda in ka lura sai ka ga cewa muna cikin ɗimuwa ne, amma kuma ba wai har haka ba ne. Waye wanda ake buƙata wayewa ne wanda ya kamata ya zama na in za ka yi magana akan abu na zargi, kai kana da tabbaci a kayansa, ba wai kawai mutum ya shata ya faɗa ba. Amma duk wayannan kayi abin da nake faɗa na cewa rigakafin amfaninsa ya fi rashin amfaninsa, kuma shari'a ta yarda da shi, kowane irin nau'i na rigakafi shari'a ta yarda da shi, kuma ƙasashe na duniya daban-daban na musulmi suna yi, menene zai hana mu yi? Wannan ɗin ba wai ƙarfin imani ba ne, ƙin karɓar rigakafin ba wai ƙarfin imani ba ne, sai dai ma a ce gidadanci ne, saboda baka fahimci menene ya kamata ka yi ka kare yaranka ba. Gidaje ɗaiɗaiku wanda watakila wanda suna sauraro za su iya tunawa, akwai wanda za ka samu tsawon rayuwansa yana hana wannan rigakafin. Ni karan kaina na san gidan da tsawon rayuwa gidan gaba ɗaya yana hana wannan rigakafin. Allah da ikonsa sai Allah ya jarrabe shi, yaransa guda uku gaba ɗaya sun kamu da wannan ciwon polio ɗin. Kowanne ga sunan yaran gaba uku maza gaba ɗaya dukansu kowa yana tafiya a rarrafe ne. Sai da ya zo ya ankara cewa ga abin da yake faruwa, kuma yake da na sanin me ya faru. So irin wannan hakan ya fi tsada akan a baka rigakafin. In ma wani ya saka wani illa, ya saka wani illa din, Allah ya isa ya kare ka daga wannan illa din. Saboda me? Saboda kai baka da haƙƙi a ciki. Kamata ya yi imani din a fiskantar da shi ɓangaren cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya isan mana, kuma abin da wani ya saka na illa din ba zai faru da mu ba da cikin ikon Allah. Daban yake da a ce kuma ka karkatar da imaninka akan abin da shari'a bata amince da shi ba. Amma duk da wayannan abubuwan da na faɗa, akwai risk da ake ce da shi acceptable risk. Idan abun yana da hatsarin gaske, yana da hatsari sosai wa mutane wanda ya wuce wani matsayin da za a yarda da shi, to a ƙa'idan aikin likita ba a yarda da shi. Misali da zan iya bayarwa nan shine, misali kaman x-ray.
Wannan hoto da ake ɗauka na ƙashi ko na wani ɓangarorin jiki, tabbas mun sani yana da illa. Yana da illa to the extent that in misali a ce mace tana da ciki, ƙaramin ciki, ta zo aka saka ta a wannan hoton, aka ɗauki hoton wannan x-ray ɗin, yaron da yake cikin nata zai iya kamuwa da wani, zai iya samun wani illa, wani ɓangare na jikinsa zai iya samun dameji, ko za a haife shi watakila babu hannu ko ba kafa ko wani abu haka, wani illa dai a jikinsa ko illa a kwakwalwansa, za a iya samun wannan matsala ɗin. Amma idan misali matar da take da wannan ɗan tana da wani ciwo da ya zama dole a yi mata x-ray saboda a sani, misali kidney ɗinta bai da lafiya, ana so a tabbatar menene yake faruwa, dole za a zo a x-ray a ga ya kidneys ɗin suke, wato koda, kodanta bai da lafiya, dole za a ɗauka koda tana da ciki. Saboda me? Idan aka kwatanta cewa da yaron da kuma ita, yaron da ba a haife shi ba yana ciki zai samu wani illa, da kuma ita da in ba a ɗauki mataki da gaggawa ba kodanta gaba ɗaya zai iya mutuwa, wanda kuma ba za ta yi rayuwa ba, ba za ta iya haifan yaron ba, wanne ne ya fi fa'ida? Sai a kwatanta, sai a ga cewa sai a rinjayar da fa'ida ɗin akan illa ɗin. Wannan ɗaya daga cikin misali da zan bayar. Misali na biyu kuma shine ko a tiyata, misali matar da take aiki a ɗakin tiyata, ɗakin operation, operation room inda ake fiɗa, akwai magungunan iska da ake bayarwa na bacci ɗin nan. Idan wacce take aiki a wurin mace ce kuma tana da ciki, in ta shaƙa, ɗan da yake cikinta za ta iya zubar da shi, zai iya mutuwa kuma ta zubar da shi. Amma an san da wannan illolin, amma saboda ba za a ce saboda haka in tana da ciki dole ta bar tiyata ba, saboda in ita kaɗai ne take ta iya wannan aiki ɗin, ba da iska ɗin, dole ta zo ta yi. Ko musamman a ce fiɗan na mata ne kuma ita mace ce, dole ta zo ta yi. Alabashi in Allah ya sa yaron ya rayu shikenan, kuma Allah bai sa yaron ya rayu ba, sai wannan wani iko ne na Allah, tunda ba wai ana da tabbacin tabbas zai mutu bane ko kuma tabbas za ta yi barin wannan cikin bane, amma yana faruwa kuma mun sani yana faruwa, amma ba za a ce kada a yi ba. Saboda me? Saboda amfanin da take yi a ɗakin fiɗa ɗin ya fi yawa akan misali a ce haifuwan da za ta yi. Duk wayannan misalai ne wanda ya kamata mutane su gani cewa duka ɓangarorin aikin likita, har ma da magungunan da ake haɗiya wanda su babu shakka a kansu, wanda su kan ma abun mamaki shine ba a ce ka je ka sha ba, za ka je ka ɗauka ka sha. Shi wannan abin da ake ce da shi drug abuse ya fi muni akan wannan karɓar shakkan da kake da shi akan rigakafin, domin wannan tabbas dafi kake haɗiya. Kowane magani da ka sani na duniya dafi ne, sai dai in bai ya tsaya a wani level, ya tsaya bai yi yawa ba, in yayi yawa cikin jikinka dafi ne. Kuma wannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane su yi la'akari da shi, su gane cewa ba abun ba, al'amarin ba haka yake ba. Zan nanata wannan cewa in wani yana maganan cewa wani Bayahude ko wani Bature ya saka wani abu a cikin magani domin shi yake yin magani ɗin, ya zo ya saka maka saboda kai musulmi ne, domin a maka rigakafi don ka samu wani illa, kada ka haifu ko watakila wani abu da kake zargi, wannan duka shaci faɗi ne wanda babu wani hakikanin zance a kai. Kuma misalan da muka bayar suna da yawa, ko da a cikin ƙasashen Turai ɗin, a inda ake yin wannan magunguna ɗin, ko kuma a inda sun jima suna wannan rigakafi ɗin, akwai wannan illoli ɗin da ake magana a kansu wanda ake ta kambama su, ana ta ƙara jaddada su cewa illoli ɗin ne. Amma abin da muke faɗi shine fa'idan da yake tattare da rigakafin ya fi yawa nesa ba kusa ba akan rashin fa'idansa. Idan wani zai samu illa a saboda rigakafi, to kuma dubbai za su samu waraka a saboda rigakafi. Wannan shine dalilin da yasa ake rinjayar da yin rigakafin akan rashin yinsa. A wasu ƙasashe akwai za ka samu jidali da mutane suke da shi, za su ɗauki gwamnatin ƙasan ko za su ɗauki mahukuntan ƙasan su kai su kotu saboda matsalan da aka samu da rigakafi. Har ma ta kai ga kamfanonin da suke yin magungunan rigakafin da kuma su mahukunta na lafiya ɗin suna jin tsoron su yi rigakafi saboda wannan jidalin zuwa kotun, a yi ta jiwa ana ta dogon shari'a, a zo ana cewa za ka biya diya kaza, za ka biya diya kaza. Wasu ƙasashe kaɗan ne suka magance matsala. Misali akwai a Birtaniya ko a Switzerland ko a Faransa da wasu ƙasashe, New Zealand da sauran wasu ƙasashe, su suna da dokoki da cewa in har aka yi wa mutum rigakafi sannan ya samu illa, to kuma za su biya diyan wannan illan da aka yi masa. Saboda haka idan misali a ce rigakafi wajibi ne, dole ka je ka rigakafi, amma in ka kai ɗanka rigakafi ya samu wani illa saboda rigakafin, ya samu irin wannan ciwo ɗin, misali SSPE da muka yi magana saboda rigakafin ƙyanda, to ƙasar Gwamnatin ƙasan za ta ɗauki nauyin biyan diyyan wannan illan da yaron ya samu. Yaron ba mutuwa zai samu wani damage ne a jikinsa, amma gwamnati za ta biya diyyan wannan abin nan ɗin. A wasu ƙasashe suna da wannan tsarin. Saboda haka wannan ya kare kamfanonin da suke yin magungunan rigakafi, ya kare jami'ai lafiya wanda suke gudanar da rigakafi. Amma a wasu ƙasashe kamar a Amerika ba sun so su irin wannan dokan, amma sun tsarin su yana da sarƙaƙiya ainihin, saboda dokan da za a yi a gwamnatin tarayya ba lallai gwamnatocin jihohi su yarda da shi ba, kuma abin da gwamnatin jiha ba ta yarda da shi ba, ko ya gwamnatin tarayya take so, ba za ta yi aiwatar da shi ba. Su nasu tsarin kenan. So su ba su ba su da wannan abin din, suna da su ma kamar yadda muke da wannan jidali akan rigakafi, shakka akan rigakafi, su ma suna da shi, amma bai kai namu ba. Mu kuma namu abin da yake da illa shine wata al'umma ce mai mutane masu ɗimbin yawa, amma kuma kaman gidadanci yana ƙoƙarin ya mamaye mu, ya hana mu fahimtar menene rayuwa da gudanar da rayuwa, da kuma wasu mutane suna mana dariya saboda rashin iliminmu da rashin wayewanmu. Wannan a taƙaice kenan, kuma ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da muka saurara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
All across ocean and land.